Zuwa masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dawo. Comrade, barkamu da zuwa. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kamar kana magana ne akan matasa, yanzu zaka iya ci gaba.
To, kamar yadda na faɗa, matasa su ne masu ƙarfi a wannan lokaci. Mu shekarunmu ya riga mun zama dattijai wanda ba mu da ƙarfi, amma matasa su ne kan gaba. Kuma duk inda gari keke da inda ƙungiya take, in ba matasa ba ƙungiya, in ba matasa ba gari. To, kamar yadda da na faɗa, in ka buɗe kamfani, ka ɗibi matasa suna aiki a kamfani, ka rage damuwa a kasa, ka rage damuwa a gari, kuma ka rage sace-sace a gari. To, amma in baka buɗe industry ba, jama'a suna aiki ba, ko kama yanzu misali, in ka je Aba yanzu, wannan gwamnan da ya hau ya mai da Aba, da Aba ya mutu, amma ya mai da Aba ya zama babban wuri yanzu wanda matasa suna aiki a wurin sosai. To, in Allah ya bani wannan mulki, shi yasa ka gan sauran jami'ai suna jin tsoro na.
Na'am, a yanzu a daidai wannan lokaci?
Yes, suna jin tsoro na.
Amma banda APC?
Ko APC ma yana jin tsoro na.
Eh?
Ina ga maka kenan. Suna jin tsoro na domin sun san wane ne nake. To, sun san cewa to, mutum wanda ya bi dukkan Najeriya, duk ba wani jihar na Najeriya wanda bai shiga ba. To, ai zan iya nema idea daga wasu jihar zan kawo Gwagwalada domin mu samu cin gaban Gwagwalada. To, shi ne yasa, to in na samu haka, dole matasa in suna aiki da wannan ababai da su criminal crimes da sauransu dole zai ragu. To, in Allah ya da muna wurin zama haka. Yes.
Honorable Mudassir Ibrahim Bichi, na dawo gare ka, kasancewar ka kai ne sakataren tsare-tsare a jam'iyyar NNPP a karamar hukumar AMAC. A daidai a wannan lokaci ana kallon yadda zirga-zirga na 'yan siyasa wato suke kai komo, wanda kuma a karamar hukumar AMAC nan ana kallon cewar jam'iyyar APC ita take riƙe da a wannan mulki. Anya kuna ganin ba za ku haƙura ku mara mata baya ba, ku jira lokaci kila ko ta gama kwa zo daga baya ku nema?
To, alhamdulillah, wannan hange naka hange ne waɗanda waɗansu mutane suka yi, amma ba 'yan siyasa ba. Bara in buɗe maka aiki gaba ɗaya. Lissafin siyasa ta garin Abuja lissafi biyu ne. Na farko, akwai yare yana tasiri. Ɗan takararmu Honorable Alhassan Jibrin Karfiki mutum ne ɗan Abuja, mataimakinsa Inyamuri ne. A ka tsaya ka duba ka gani, duka 'yan takarkarun nan na sauran jam'iyyu babu waɗanda suka yi wannan haɗin. Mu kuma mun yi haɗi saboda muna ganin cewa Abuja gari ne na kowa da kowa. Kana iya kasancewa kai baƙo ne a Abuja, amma ilimin da Allah ya baka domin ka zo ka ba da gudunmawa a wannan babban gari wanda yake shine a Federal Capital Territory, za ka ba da gudunmawa wanda shi a nan aka haife sa ba zai iya ba da wannan gudunmawa ba. Saboda haka muka yi wannan haɗin, kuma alhamdulillahi mutane suna yin son barka. Idan ka ga ƙabilu daban-daban daban-daban da suka fito su ne mana san barka da wannan haɗi da muka yi, cewa an gudu, ana so a gudu tare kuma a tsira tare. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ka tsaya ka duba waɗancan jam'iyyar APC, kamar yadda kake faɗa mai mulki, su kansu sun riga sun tabbatar da cewa idan Allah ya yi wannan lokacin sun riga sun ci taliyar ƙarshe, saboda ɗan takarar daga wata jam'iyyar ya fito ya zo ya shiga wata jam'iyyar. A waɗansu mai bi kamar yadda ya zo, wasu suna
jan Wasu na kallon nagartar su yasa aka
farauto shi wace nagarta? Kawai dai yana ganin
cewa da kwarewa da kuma samar da abubuwan ci gaba ƙaramar hukumar AMAC.
A ƙaramar hukumar AMAC akwai abubuwa da dama. Ba shi da wani project, mega project, wanda zai fito ya nuna wa al'umma cewa ni a matsayina na chairman ɗin local government ni ne wannan mega project ɗin. Kawai yana ɓoyewa ne ƙarƙashin babban ministan babban birnin tarayya Abuja na Wike. Amma ina gaya maka, ai ci bayan da aka samu a karamar hukumar babban birnin tarayya Abuja, Abuja Municipal Area, ina gaya maka ba mu taɓa samun lokacin da aka samu cima baya kamar irin wannan lokacin na wannan ɗan takarar ba. Saboda haka ba za mu taɓa A abin da mu muka hanga kenan, mu da muke Abuja.
manta. Amma wannan ra'ayinka ne?
Ai ka san mu ne masu hange, su waɗancan suna can su suke aikatawa, amma mu da muke gefe mu muke gani, mu ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba.
Amma kana ganin misali shi Honorable Christopher Mai Kalangu, kasancewar shi a PDP ta kawo shi, ba ganin nagartarsa yasa APC ta neme shi har kuma ya samu sahaliya, wanda kuma yanzu shine cikakken ɗan takara a wannan jam'iyya. A sa aka ce wani ba wani abu wanda ya kasa, in ba da bai wani abu a kasan ba, kana kallon zai samu wani sahalewa?
Da wannan sahalewar da kake ganin ta gaba ɗaya, ina gaya maka a kura akuya ce da fata kura. Kuma insha Allah idan ma abu ɗaya yake, mutanen babban birnin tarayya Abuja suna kallon sa tar. Mutum ne wanda PDP ta taimaka masa, ba kowa ba ne ba, ta ɗau takara ta bashi. Daga ƙarshe da aka samu nasara ya bar ta, ya dawo ya zo ya shiga wata jam'iyya domin ganin cewa wannan jam'iyya ita ce jam'iyya mai mulki. Kuma su kansu 'yan wannan jam'iyyar a irin sa abu ɗaya suke. Kuma na tabbatar insha Allahu, kamar yadda za mu tallata mu fito mu gaya wa al'umma manufar wannan ɗan takarar tamu, Honorable Alhassan Jibrin Karshi, abin da yake ƙoƙarin ya nuna wa al'umma cewa ga abubuwan da yake so wa mutanen da suke cikin babban birnin tarayya Abuja, especially AMAC, Abuja Municipal Area, insha Allahu abubuwa ne waɗanda za su ciyar da wannan karamar hukumar gaba. Kuma
ba ganin shi wannan ɗan takarar naku yawanci jama'a ba su san shi ba.
A ai ba rashin ba batun maganan sani ba ne ba. Ita fa jam'iyyar NNPP abu guda biyu ne waɗanda duk inda ka riga ka gan mu an riga an san mu da amana da san yaya za a yi ƙasar nan ta ci gaba, yaya talaka zai riga ɗan talaka wanda ba shi da kowa, ba kowa ba ne ba shi, ba komai ba ne ba, ya za a yi a nuna masa hanyar da zai riga ya zama wani abu. A ba zan taɓa mantawa ba lokacin da Abdullahi Kandida ya zo, mutane sun farfaɗi wannan maganin, shi ba komai ba ne ba kaza. Da Allah ya bashi mulkin, ayyukan da ya riga ya zo ya yi a wannan karamar hukuma ta babban birnin tarayyar Abuja, ina gaya maka tarihin Abuja ba zai taɓa cika complete 100% ba tare da ka kawo sunansa ba. Kuma muna so insha Allahu a shi Honorable a Jibrin Alhassan Karshi insha Allahu zai tsaya ya duba ayyukan tsofaffin ayyuka na waccan tsohuwar gwamnati da gwamnati wacce ta wuce da kuma gwamnati da take kai yanzu. Insha Allahu zai dora akan wannan, zai tsaya ya duba inda gyara yake, a tsaya a gyara, ina me za a yi a ce wanda ba kowa ba ne ba zai samu ya je makaranta, wanda ba kowa ba ne ba zai samu kyakkyawan ilimi da ruwan sha da zaman lafiya da kiwon lafiya, wanda al'ummar babban birnin tarayya a Abuja za su tabbatar da tsarin Kwankwasiya tsari ne wanda ya cancanta a ce gaba ɗaya Najeriya kowa ya kasance ba shi da wani wanda yake so ya zama shugabansa illa irin jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda tsarin ya yi tsari ne domin al'umma na Najeriya, kai da ba kowa ba, ba dan kowa ba, ya kasance a ce ka samu kyakkyawan ilimi, ka samu kyakkyawan ruwan sha, ka samu kyakkyawan hanyar kiwon lafiya da kwanciyar hankali da tsarin tsaro. To insha Allah waɗannan su ne tsararrukan da muke da su, kuma muna bi za mu bi ɗaya ɗaya bayan ɗaya makaranta wa al'umma wannan shine tsarin mu, shine muke so, domin Allah ya taimaka Honorable Alhassan Jibrin Karshi ya samu nasara ya zama ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Abuja Municipal Area.
Na'am, Comrade Shanabo Abubakar, na dawo gare ka a duba da cewar ka ɗauki dogon lokaci kana jawabi manufofi da kuma abubuwan da kake fatan Allah ya baka wannan kujera ta ƙaramar hukumar Gwagwalada. So da dama ku 'yan siyasa kukan kawo kanku nasara da kuma cin zaɓe. Idan Allah ya sa ba a kai ga nasara ba, an shirya mu amsar runguman kaddara? Na ce misali, idan kuma Allah ya sa ba a kai ga nasara ba, wani mataki za a ɗauka nan gaba? Za a je kotu ne ko za a kwara za a nema a nan gaba?
To, kotu in ba samu nasara ba, domin yanzu tambaya ne shine ya zama dole in ka je yaki, a za ka ci yaki ko yaki ce ka. To in an zamanto cewa ba ci nasara ba, amma in Allah ya da za mu ci nasara, amma in ba ci din ba, to sai da abin da party suka faɗa.
Na'am, sai abin da jam'iyya ta yanke hukunci.
Shikenan. Amma zuwan kotu ne ba zan ce zan je kotu ba, amma in jami'a sun ce za su je kotu, domin in sun ga an yi cuta irki da ana kallo ana gani, to kazan ba za su yadda ba, za su je kotu. To amma ba haka ba, sai da abin da jami'a ta faɗa.
Na'am, shin ita wannan jam'iyya naku duka ƙananan hukumar shida na tana da 'yan takarkaru tun daga kan ciyama har kansiloli?
Eh, to kansilolin ba su cika ba, amma muna da su da dama.
Na'am. Wanda suna Nana ana fafutuka.
Insha Allah ana Nana suna bi House to house campaign. Ji wani mutumin gwamna na Kano ya ce Abba gida gida.
Eh, Abba gida gida.
Yawwa, su ma suna gida gida. Kuma insha Allah za mu kai ga nasara.
Na'am.
Yes.
To kun shirya kenan za ku mara ma jam'iyyar Abba gida gida baya kina ƙaramar hukumar?
A'a, ba wajen kalma ne, kalma ne, ba wajen mara mishi bayan ba ne, amma kalma ne. To ai mutum ya kai kalma sa a samu ana faɗa ko?
Eh, sai a samu ana faɗanta ba.
Yawwa, so mu ma za mu muna bin gida gida.
Wato Ana bi gida gida ana neman ƙoron jama'a.
Insha Allah, abinda muna yi kenan.
A daidai wannan lokaci hukumar zaɓe ta fitar da shafinta na yanar gizo ko kuma cibiyoyinta, ta tura wakilanta wanda ana gudanar da katin zaɓe. Me kiran ka ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwagwalada akan da su to su katin zaɓen su?
Eh to, muna na muna yi ma jama'a gargaɗi da kuma jawabi kowa je karɓi kati. Domin kati shine a to Turawa sun ce weapon. Kati shine makaminka wanda zaka je ka jefa kuriyanka ko ka jefa kuriyanki.
Wanda zai baka daman in shugaban da yake kai ka aminta da shi ka dangwala mai, in baka aminta ba ka canza wani.
Eh, amma dole za su dangala ne.
Za su dangwala muku.
Eh, ma ADP.
ADP.
Domin a tabbata cewa ADP ta samu nasara. Domin ana so a canza, domin an gaji da APC, an gaji da PDP, domin sun sha mulki muna gani. To wannan karo ana sa a canza.
A to duba da cewar a dukkanin lokacin da jam'iyya ta tsaye da mutum takara ko kuma ka fito takara, ya yanayin alakan ka yake ga sarakunan Gwagwalada? Kuna da kyakkyawan fahimta?
To alhamdulillah, sarakuna wanda muna da su a ƙaramar hukumar Gwagwalada, ni as a person ban da damuwa da sarakuna. Abin da ya tashi daga shi second class za Aguma Gwagwalada har za ga third class shi Agwara Zuba da sauran hakimai da kuma dagatai, ban da matsala da su. Kuma in ka tambaye su wane ne Comrade Shanabo, an san da ni. Yes.
Na'am, to akwai ƙaramar hukumar Gwagwalada, bugu da ƙari a gari ne wanda yake Allah ya mai yawa da baki. Wani tanaji kuka ma 'yan okada? Ban san ko akwai rawan da yake za su iya taka muku wannan zaɓe da ke tafi.
Eh to, kamar yadda na faɗa maka, na ga maka cewa muna bin gida-gida, yan okada ma muna na muna musu campaign ɗaya ɗaya. Kuma lokaci na zuwa wanda za mu shiga wurinsu, mu tara su, mu yi musu gargaɗi, mu kuma gaya musu manufanmu. Abin da Allah ya ba mu nasara, mu san yadda za mu yi tafiya tare, mu gudu tare, mu tsira tare da su.
Na'am, to
domin kowa na son ci gaban garinsa.
Eh, haka yake. A me fatanka ga ita wannan jam'iyya ta ku ta ADP a game zaɓen da ke tafi na shekara 2027? Shin kuma kuna fatan ku tsaye ɗan takarar shugaban ƙasa?
Eh to, shi shugaban party namu, jami'a mu, wato shi Alhaji Yabagi, ya taɓa yin takara a 2019. So muna fata da kuma tunani zai sake fito. In ya fito, dole zan mara mashi baya.
Za ku mara mashi baya.
Insha Allah.
Na'am, to shi me logo ne ita wannan jam'iyya ta ku?
Logo na wannan jami'a din shine takarda. Takarda, wato Yawwa, domin kowa na so karatu.
alamun karatu kenan. To in ya zama shugaban ƙasa za a yi karatu kyauta kenan.
Haba, wannan ba shaka. Wato ba shine yasa na ce scholarship ba. Zan mu duba education. To menene education? In ba scholarship ba education din. Ba kuɗi ba makaranta. To kuma mun girma da karatu, dole kuma mu koya ma wasu mutane, mu koya ma yara. Yes.
Na'am, Comrade Honorable Ibrahim Bichi, na dawo gare ka a ƙarshe, me kiran ka ga al'ummar ƙaramar hukumar AMAC a game da zaɓen nan da ke tafi? Kun amince su dangwala ma APC ko kuna kallon ku ne kuka cancanta?
Alhamdulillah, na gode da wannan tambayar da kai mun. Na farko, kamin ansa tambayar ka, zan yi amfani da wannan lokacin na jinjina wa 'yan takarkarorin kansilolinmu guda 12 da muke da su, da suka jajirce suna bi lungu da saƙo, kwararo kwararo, suna nuna wa al'umma amfanin yin zuwa a yi rijistar katin zaɓe. A duk surutun da zaka tsaya kana yi, sai wane, sai wane, za mu tafi tare da wane, wane shine zai mana wane, idan fa baka da katin zaɓen nan, aikin banza kake yi. Wannan katin zaɓen shine shaidar ka da zaka fito ka ce eh, kana son wane ko kuma baka son wane. Abu na farko kenan. A jam'iyyar NNPP da kake ganin ta da Kwankwasiya gaba ɗaya, tsarin ta ba wai wani tsari ba ne ba da kake gani da kamar tambayar da kai mun kace wai za a mara wani ɗan takara baya ko kuma wani abu. A'a.
Mun fito ne domin mu samu nasara 100% mu ci zaɓen mu babu hamayya insha Allah. Kansiloli 12 da muke da su a ƙaramar hukumar Abuja Municipal Area da ɗan takarar ciyaman ɗinmu na Abuja Municipal Area, insha Allahu mun ci zaɓe. Insha Allahu ranar zaɓe, ana kammala zaɓe, in Allah da ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 na yamma za a fito a announcement a ce Honorable Jibrin Alhassan Karshi shine wanda ya lashe zaɓen a Abuja Municipal Area, insha Allahu shine.
So da dama ana kallon ku 'yan siyasa kun bi kawo nasara, idan kuma Allah ya sa ba kai ga nasaran ba, kuma za ku je kotu ne?
A ba batun maganin zuwa kotu ba ne ba. Ita siyasa da kake ganin ta, idan har ka riga ka fito ka ce ka shiga zaɓe, to duk abin da aka samu ba za ka kira shi ba nasara ba, shi ma nasara ne, saboda akwai ilimai guda daban-daban daban-daban da mutum zai samu. A hangen da muke yi, mun tabbatar Najeriya demokaradiyya ake yi, kuma demokaradiyyar nan akan ta muke. Kuma saboda demokaradiyya ya sa har muka fito, a Honorable Jibrin Alhassan Karshi ya fito ya tsaya takarar jam'iyyar, takarar neman ciyaman na local government. Insha Allahu mun tabbatar za a yi adalci, kuma ba ma wani haufi ko wani tunanin zuwa kotu ko kuma wani abu makamancin haka, saboda mun tabbatar muna da yaƙinin za a yi mana adalci, kuma adalcin nan shine mu ne za mu ci zaɓe. To kaga kan babu batun magana, kuma cikin nasara muke, kuma duk inda muke nasara muka tunkara, kuma nasara za mu samu insha Allah.
Na'am, to comrade, a ƙarshe me kiranka ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwagwalada?
Kira na zuwa ga al'umman Gwagwalada.
al'ummar Mutanen Gwagwalada.
Na farko, kowa ya je karɓi kati.
Katin zaɓe.
Katin zaɓe. Na biyu, kowa ya zama da haƙuri. Kuma na uku, a yi zaman lafiya. Kiran da nake kira al'umman Gwagwalada kenan. In Allah ya ba mu nasara a 2026, su ma za su gan alheri wanda zai biyo baya.
Na'am, to muna godiya da wannan amsa gaita da kai, da fatan za ku koma gida lafiya.
Amin suma.
Honorable, da fatan za ku koma gida lafiya.
Amin.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Abuja a Yau. A bani kurguwar Kaftan TV kan ɗauki nan kawo muku wannan shirin, sai bakin namu wanda muka kasance tare su kuma muka tattauna. Na kusa da ni mun kasance da Honorable Mudassir Ibrahim Bichi, sakataren tsare-tsare na jami'ar PP a ƙaramar hukumar AMAC, sannan kuma sai ɗan takarar ciyama ƙaramar hukumar Gwagwalada a jam'iyyar wato ADP, Honorable Shanabu Abubakar. Duka madadin su, ni Yusuf Shehu Koro na jagoranci ke cewa salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, a huta lafiya, sai kuma shi na gaba.
Amin.